Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu yi magana ne akan hanyoyin da ake bi a danne damuwa. Kun san damuwa rayuwa ce, ba dama a rayu babu damuwa. Akwai damuwa ta ɗaiɗaikun mutane, mutum bayi da lafiya a jikin shi, ko ya shafa aljihun shi ya ji babu canji, ko ya tuna wasu abubuwa na matsalolin rayuwa. Akwai da rayuwa a damuwa ta iyali, mutum a iyalin shi ya samu matsaloli na 'ya'ya ko na uwar gida ko abin da ya kama da wannan. Akwai damuwa ta al'umma, garin da kuke ciki ya samu matsala. Akwai ta ƙasa baki ɗaya. To yanayin da muke ciki ya wajabta mu yi magana akan damuwarmu ta ƙasa. Damuwowin da suke damunmu a ƙasan nan suna da kaloli, wato suna da ɓangarori daban-daban. Akwai na tattalin arziki, akwai na siyasa, akwai na tsaro, akwai na zamantakewa. To yaya za mu yi mu fuskanci waɗannan damuwowi ba tare da mun kaucewa karantarwar addininmu da imaninmu ba? Wannan yana da wahalan gaske, saboda idan damuwa ta yi yawa sai ta rikita ƙwaƙwalwa, sai ga wanda yake ruwa ne in an miƙo masa takwabi sai ya kama, bai iya bambance tsakanin igiya da takwabi da ƙarfe da wani abu, saboda damuwar ta masa yawa. To haka muke ciki yanzu a ƙasar nan. To amma akwai hanyoyi da addini ya nuna su ne mafita. Hanya ta farko wacce addini ya nuna a matsayin mafita ga waɗanda suka samu damuwa shine mu gane abubuwa guda biyu kishiyoyin juna, dukkansu daga Allah suke. Idan rahama ta same mu, muka samu tausayi daga wajen Allah, daga Allah ne wannan. Kar mu ɗauka cewa wayanmu ne, kar mu ɗauka yawanmu ne, kar mu ɗauka arzikinmu ne, kar mu ɗauka ƙarfinmu ne. Wannan darasi yana da mahimmanci a gare mu, domin a baya mun yi irin wannan kuskura. Lokacin da muka ga bala'i ya tunkaro mu, muka canja yanayi, sai kuma muka ga alamun rahamar Allah tana nema ta kunno kai. Maimakon mu ba wa Allah kayansa mu yaba masa, sai muka koma jikin bayin Allah, muka koma jikin ƙarfinmu, muka koma ga jikin iyawanmu, muka koma jikin wayanmu. Shi yasa Alƙur'ani yake gaya mana cewa idan muka ɗanɗana musu rahama, wala in azaqnahu rahmatan, shi ɗan adam haka yake, in mun ɗanɗana masa rahama minna, daga gare mu, daga wajen Allah, min ba'di darra'a, bayan da ya shiga cikin wahala, masat, wanda ta shafe shi, la yaqulanna hadha li, sai ka ji yana cewa wallahi wannan daman na cancanta ne, dama ai na iya ne.
Dama na yi karatu ne, dama na iya fassara ne, dama na yi kaza da kaza. Ya dogara ga wani abu nashi. Har ma in abin yayi yawa, in aka masa maganan lahira sai ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ni ba na zaton ma wani za a yi wani tashin kiyama. Kuma in ma za a yi tashin kiyama, wala in ruji'tu ila rabbi, in ma aka maida ni wajen Ubangiji na, to inna li indahu lal husna, abin da zan samu a wajensa shine aljanna. Tunda nan ma duniya na yi haske, to balle lahira. Za ga mutum yana irin wannan tunani. Wannan shine mataki na farko na yadda da cewa ko na neman fita daga bala'i. Ka yadda da rahama da bala'i duka daga wajen Allah ne. Amma abin da za ka gane wajen bambantawa shine ita rahama ba dama ka ce kai ka jawo wa kanka, zangar falala ce daga wajen Allah, ba wata cancanta da kai. Na farko tukun kama cancanci a halicce ka ne, ko kuma in ce na cancanci ma a halicce ni ne, karkace da kai nake. Na kai ma a dole ne Allah ya haliccen? To da ya haliccen dole ne ya yi ni mai hankali? To da ya baka hankalin dole ne ya baka imani? Da ya baka imanin dole ne ya baka dukiya? Wai menene ka samu wanda dole ne ka samu? Babu shi. Din rahamar Allah haka take. Sai ka yadda da wannan ka cika mai imani. To amma ita kuma azaba idan ta same ka, to ya kamata ka waiwaya ka duba nan kuma mai kai ta zo. Ai shi Allah mai kirki ne, mai tausayi ne, mai taimako ne, yana ƙaunar ka. To laifin mai kai har ya cire rahamar ya kawo azaba? Wannan shine ba ma kallo. Shi kuma Alƙur'ani ya ce in ka ga azaba ta kusa, to babbar tana tafi. Wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbari la'allahum yarji'una. Kuma wallahi sai mun ɗanɗana musu ƙaramar azaba kafin babba ko sa tuba. Haka Allah ya ce, sai da ya rantse wala nuziqanna, kuma ya kawo nunin taukidi, ya ce wallahi sai mun yi. Kuma gashi nan ya ɗanɗana mana. Malamai magabata irin su Alhassanul Basri, irin su Abul Aliya, irin su Ad-Dahhak, irin su Ubay ibn Ka'ab, irin su Ibrahimun Nakha'i, dukkansu sun dace da fassarar Abdullahi dan Abbas da ya ce ma'anar wannan azaba ta kurkusa shine bala'i irin na duniya, tashin hankali irin na duniya, irin dai wanda muke gani. Ha? Ko ba ma gani? A kai da kake Abuja za ka iya yin shiru don baka gan shi ba, labarinsa kake ji. Amma mutanen da suke Zamfara, mutanen da suke Katsina, mutanen da suke Sokoto, mutanen da suke Borno, mutanen da suke ina ne arewacin Najeriya, ka duba kidnapping da babu ma a Kano, yanzu an ce wai har makaranta ma sai a je wai yarinya yar karama, wai a makaranta, malamin makaranta ya ɗauke yarinya, kuma a je a kashe ta, a daddatsa ta, a binne, kuma a ci gaba da kiran wayan iyaye wai a karɓi kuɗi. Don Allah, ina imani ne wannan? Ina tausayi? Ina mutuntaka? Ni abin da yake damuna kenan. Kuma abin da yake daɗa tayar da hankali shine wanda bai yi ba ma, in kana sauraron maganganunsa da ayyukan shi, sai ka ga cewa haƙuri fa ya ƙare a cikinmu. Yanzu babu haƙuri, babu ƙyaliya, babu yafiya, babu tunanin a zauna lafiya, babu tunanin a bar na tsaye don na zaune, a bar na kwance don na zaune. A'a, kawai yanzu yanzu nan kowa so yake kawai zuciya a wuya. Mi haƙuri, mu dawo mu daɗa bincikan kawunanmu fa. Waɗannan abubuwa Fa a cikinmu ake yi. Ɗazun nan nake duba account ɗin shugaban makarantar da ya wannan aika-aikan a Facebook. In ka ga post ɗin shi, shi kansa abin nan bariya aka haifa masa ya, yana da ya, amma ya je ya yi hanyar kashe yar wani. An daina tunanin wanda yake jeji, wanda yake ɗan bindiga bayi da aure, ɗan tamore. An dawo cikin gari ma yanzu an fara samun shugaban makaranta ko malamin makaranta. To yanzu in za ka kai ɗanka gobe za shi makaranta, sai ka yi tunanin, to wane ne ma malamin ne kam? ‘Yan uwa, azaba ce Allah ya ɗanɗana mana ta nan duniya domin mu gyara. Haka ɗan Abbas ya ce. Kuma wannan magana ta ɗan Abbas ba nesa take daga karantarwar annabawa ba. Annabawa idan suka ga mutane sun shiga tashin hankali, sai su gaya musu, ku kiyaye fa. Annabi Hudu me ya ce wa mutanensa? Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Haka Annabi Hudu ya gaya wa mutanensa, ku nemi gafarar Ubangijinku akan laifuffukun da kuka yi, sai kuma ku koma gare shi, ku daina yin aikin. In kun yi haka, yumatti'ukum mata'an hasanan, zai ba ku jin daɗi, zai jiyar da ku daɗi, jin daɗi mai kyau a wannan rayuwa ta duniya. Wa yuti kulla dhi fadlin fadlahu, kuma ya ba wa duk wani mai falala falalarsa, matsayi, darajar da ya kamata ka samu, Allah zai baka. Sannan wa in tawallau, wato idan sun juya baya, in kuka juya baya kuka ƙi karɓa, fa inni akafu alaikum azaba yawmin kabirin, kuma ni ina je muku tsoron azaba ta yini mai girma. Duniyar ku ta lalace, ku je lahira a muku azaba. Wallahi in ka dubi yanda muke, zaka ga na farko dai babu mai musu cewa yanzu duniyar arewa ta rikice. Ko ba ta rikice ba? Ban ji ba. Ta rikice. To yanzu me ya rage mana? Mu koma ga Allah don kan lahiran mu ta rikice. Wallahi in muka yi wasa za mu yi biyu babu. Mu daina yaudaruwa da cewa muna cika masallatai. A'a, mu gyara zukatanmu domin sallolin namu su zama abin da ake karɓa. Ba fa duk wanda ya yi sallah ne ake karɓan sallarsa ba fa. Wani in ya yi sallar, Allah Tabaraka wa Ta'ala la'antarsa zai yi. Ba ma maganar lada ake ba, maganar la'anta, ya kuɓuta daga la'antar Allah ake yi. To me yasa ba za mu nutsu mu nemi gafarar Allah ba, ko Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gyara mana? Ba wai Annabi Hudu kaɗai ya gaya wa mutanensa irin wannan saƙon ba. Annabi Nuhu alaihi salam da yawa mutanensa wa'azi, me ya gaya musu? Faƙultu staghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Sai na ce ku nemi gafarar Ubangijinku, lallai shi mai yawan gafara ne. Yursilis sama'a alaikum midrara, zai saukar muku da ruwa daga sama, wa yumdidukum bi amwalin, kuma zai ba ku dukiya. Dukiya mai albarka ake nufi, don wata dukiyar bala'i ce, wata dukiyar azaba ce. Ko baka yadda ba? Dukiyar da aka tara ta ta hanyar sayar da sassan jikin ɗan adam alheri ce? Bala'i ce. Kuma ga nan suna ta sayar da sassan jikin ɗan adam a arewa. Ba an kama mai cin farfesun wai shi kayan ciki kaɗai, kaji mara mutunci, wai hadda wani wai kaɗai kayan cikin ɗan adam kaɗai ne. Wannan wani irin mutane ne kam? Ku yi ta alfaharin addini kuma kun zama masu shan jini, kun zama masu kashe-kashe, kun zama marasa tausayi. A ɗauki yarinya ya shekara 7 a kashe ta, a sassara.
Me ya faru ne? To ku tuba ku gyara waɗannan ayyuka, sai Allah ya sako muku ruwa mai albarka, ya ba ku dukiya mai albarka, wa banina, kuma da 'ya'ya masu albarka, ba masu bindiga ba. Ka san wasu 'ya'yan ba dan Allah ya kaddara ba, mu da a ce ta tamu ce da ba a haife su ba, ya fi mana alheri. Tsakani da Allah, 'yan bindigan nan haihuwarsu alheri ne? Ba alheri a ciki. Duk wanda ka gama yana tunani kafin ya bada ansa, yana tunanin ko alheri ne, shi ma ba alheri ba ne. Wallahi duk wanda bai yadda 'yan bindiga da ke kashe mana mutane a ƙasa, suke mana garkuwa da mutane, suke cin zarafinmu, suke duk ƙona dukiyoyinmu, duk wanda bai yadda bala'i ba ne su, to shi ma bala'i ne. Ai dole sai mun yi Allah wadarai da wannan hali tun daga na tunani tukun, sannan da na baka. Duk wanda zai kawo mana tunanin tashin hankali ba ma goyon bayan shi. Duk wanda zai yi maganan tashin hankali ya je can ya yi a wani waje, amma ba a cikinmu ba. Mu tashin hankalin ya ishe mu, zaman lafiya muke nema komai tsadarsa. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa annabinsa Annabi Nuhu ya ce ku nemi gafarar Allah, Allah mai gafara ne, zai aiko muku da ruwa da dukiya da 'ya'ya, kuma zai ba ku abin nan 'ya'ya maza da mata. Wa yaj'al lakum jannat, kuma ya sanya muku ƙoramai, wa yaj'al lakum anhara, kuma ya sanya muku rafi na gudu, ba zai muku ambaliya ya ɓata muku gari ba. Wannan magana da muka ce a koma ga Allah, ai ta istighfari, ai ta addu'o'i, wallahi kwanan nan ma an ga gwada, an gwada, an ga tajriba. Ɗaya daga cikin garuruwan da suka yi shekara 10 ana kashe-kashe, ba ranar da ba a yi. Wani dattijo a garin ya ce don Allah a sanar da malamai duka a taru mana rana kaza a dinga zaunawa ana karanta Alkur'ani ana istighfari. Wallahi da aka zauna ana yi, mai bani labari yana cewa ba a yi wata ana yi ba sai gashi maganar kashe-kashen nan ta yi sauƙi. An dai hanyar su da da kullum sai an kashe mutum ana binta, yanzu ba a kashe mutane. Me zai hana duk ƙasar nan mu yi wannan ne kam? A zauna duk masallatai ai ta karanta Alƙur'ani ana istighfari, kowa yana tuna laifinsa yana cewa Allah na tuba. Mu gani ko Allah zai ɗauke mana wannan abu. Shi yasa a wannan masallaci ma muke ƙoƙarin shirya irin wannan don ranar Alhamis in aka yi sallan magariba, jama'a su yi haƙuri su zauna ai ta istighfari ana karanta Alƙur'ani ana roƙon Allah, Allah ya yaye mana wannan bala'i. Don haka muna roƙon maƙotan masallaci da suke sallan magariba a nan, mun san unguwar tana da wani irin yanayi, amma ko daga wani waje ma iya shigowa mota dan harkar nan ta fa kai a yi komai a kanta. Abinda ba za mu yi akan mu samu zaman lafiya ba shine ba za mu saba wa Allah ba, amma duk abin da yake bin Allah ne za mu yi shi don mu samu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. An fara ko? To ya yi daidai, da asuba za a dinga yi ran juma'an? To ran juma'a da asuba za a dinga yi. An fara Alhamis kuma za a yi an yi yau ma da asuba. Saboda haka duk Alhamis da kuma duk asubahin juma'a za a yi. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace. Ana iya yi, kuna iya yi kuma a masallatan unguwarku da Allah, a zauna a karanta Alƙur'ani, sannan kuma a roƙi Allah, a yi ta istighfari. Kowa ya zauna gefe ya yi istighfari, ya tuna laifuffukansa ya rage. Wannan istighfari yana da mahimmanci. Wala Allah kai ba za ka samu daman zuwa ran Alhamis ba, to me zai hana yanzu ka ce astaghfirullah? Mutum uku ne fa suka faɗa, yanzu bakwai. Kai dai baka faɗa ba.
Dukanku za ku faɗa. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Idan mun duba, wani zai ce to ai shi a yankinsu ba a kashe-kashe, a garinsu lafiya lau yake, kuma yana da kuɗi, yana ma cikin gwamnati, suke samun kaza da kaza da kaza, suke da iko, suke da ƙarfi. Dakata, ko kana da power, kana da ƙarfi, kana da iko, kana da kuɗi, ai kana so kar su gushe, kana so su dawwama, kana so su haɓaka. In ka duba Suratu Hudin, Annabi Hudu cewa mutanensa ya yi: "Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi nursilis samaa alaikum midrara, yursilis samaa alaikum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum." Allah zai sako muku ruwa in kuka yi tuba, kuma zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Ko kana da ƙarfi, ashe ya kamata ka yi, ballantana ƙarfin naka guda nawa yake in an kwatanta shi da na Allah. Amma ba zai ishe mu mi ta karatun, mi ta istighfarin da baka ba tare da mun kiyaye ƙa'idodin da za su sa tubanmu ya zama taubatan nasuha ba. Ya kamata mu yi tuba nasuhan, wato na gaske, wanda ba komawa baya, wanda yake zaren bunu. Ku lura, tuba wanda yake na zaren bunu shine wanda ya cika sharuɗa guda huɗu. Halari ya faɗi wasu daga cikinsu. Wa shuruɗu taubatin nadamu ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin, wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. To malamai suka ce mai ya kawo tuba ne wanda ya shafi tsakaninka da Allah, amma bai kawo wanda ya shafi tsakaninka da mutane ba. Ai in tsakaninka da mutane ne, to akwai kuma ƙarin na huɗu, shine raddul mazalimi, kamar yadda abin da ka cuti mutane. Daka daga cikin abin da zai tsayar mana da bala'i akwai kowa ya tuna wa ya taɓa cuta, ya kai masa kayan shi. In ka kasa tunawa duka, to ka yawaita sadaka. Sadaka na maganin bala'i. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Da aka sai mu yi ƙoƙari mu nemi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiga al'amuranmu, ya fitar mana da wannan bala'i, musamman ga zaɓe na zuwa na 2023. Kowa ya karɓi ƙuri'a, ya tabbatar zai je ya yi zaɓe. Amma mu cire wannan ƙarfi na zaɓe na yawa na hukuma daga zukatanmu, mu sanya ƙarfin Allah a zukatanmu. Mu roƙi Allah tun daga kan kansila har zuwa shugaban ƙasa. Allah, ba mu san hanya ba, Allah nuna mana hanya. Allah, ba mu san wane ne zai ceci ƙasar nan ba, Allah zaɓo mana wanda zai ceci ƙasar nan. Allah, idan akwai wanda muke so a zuciyarmu, ya Allah, in ba shi ne ya dace ba, Allah ka cire shi ka sa mana wanda ya dace. Ya Allah, duk wanda Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ba shi ikon gyara ƙasa. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa shi ya zama gwamna, Allah ka ba shi ikon gyara jiha. Wanda yake so ya zama gwamna, wanda yake namu ne, kasa akwai namu, akwai nasu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rufe asiri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana albarka cikin rayuwarmu. Nahmaduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu ta'ala fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أحبتي في الله، اليوم إن شاء الله نريد أن نتحدث عن مواجهة الابتلاء، ذلك لأننا قد جربنا جميع الطرقات وشتى الوسائل وجميع السبل لتحقيق الأمن والسلام في بلادنا، لكننا كلما جربنا شيئا بدا أن غيره أحسن منه. ولذلك نرى أن هناك طريقة واحدة لا بد منها، وهي العودة إلى الله سبحانه وتعالى والبوء إليه بذنوبنا وطلب المغفرة منه وكثرة الاستغفار، لأننا قد ظننا أن الرحمة التي بدأت تأتينا من عند الله ظننا أنها أتت من عند غيره، وهذا عين الشرك ونوع من الكفر. قد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى. هذه بلية تؤدي إلى الكفر وتؤدي إلى العذاب العظيم. أما سمعت ما قال الله سبحانه وتعالى عقب هذا القول؟ الله سبحانه وتعالى يقول: فلنذيقن الذين كفروا بما عملوا عذابا أليما. دلت الآية على أن هناك عذاب لمن كان صنيعه هكذا. وقد قال الله سبحانه وتعالى: إنما يجري أو مثل ما يجري فينا من البلايا إنما هو عذاب الأدنى. قال الله سبحانه وتعالى: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومعنى هذا كما قال الحسن وأبو العالية والضحاك وأبي بن الربيع، أبي بن كعب وإبراهيم النخعي، معنى العذاب الأدنى مصائب الدنيا وأسقامها مما يبتلى به العبد حتى يتوب إلى الله، يبتلى العباد بهذا حتى يتوبوا إلى الله، كذا قال ابن عباس أيضا. وهذا يدلك على معنى ما جرى بين الأنبياء الأولين وأممهم، كلما رأوا الأنبياء أن هناك عذاب في الناس يقولون لهم: استغفروا ربكم. أما رأيتم ماذا قال هود عليه السلام: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضلا وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. عباد الله، ليس هود فحسب، بل من قبله نوح عليه السلام. قال نوح لقومه لما دعاهم إلى الله ورأى تكعكعا قال لهم: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وقد يرى البعض أن لديهم قوة فلا يحتاجون إلى الله، بل أنت أحوج إلى الله إذا كان لديك نوع من القوة، فإنك تريد زيادة القوة، كما قال الله سبحانه وتعالى على لسان هود عليه السلام: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه، ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة على قوتكم. دل ما تسمعون أيها الأحباب على أنه يجب علينا أن نتوب إلى الله سبحانه وتعالى ما دام أننا نود أن ينصرنا الله سبحانه وتعالى على عدونا. وذلك التوبة لا بد أن تكون، وتلكم التوبة لا بد أن تكون توبة نصوحة، كما قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وتلكم التوبة النصوحة لها شروط، كما قال عبد الرحمن الأخضري: وشروط التوبة الندم على ما فات، والنية ألا يعود إلى ذنب، وأن يترك المعصية في ساعتها إن كان متلبسا بها. ثم إن العلماء قالوا هناك زيادة إذا كان المعصية بين العبد وبين عباد الله. أما تلكم التي ذكرها عبد الرحمن الأخضري هي بين العبد وبين الله، فزادوا رد المظالم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون عونا لنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، بلغنا لما يرضيك أعمالنا. اللهم آمنا في أوطاننا. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him. We bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and we have accepted wholeheartedly that Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today we are going to look at adversity control. This is very important because we are facing challenges, a lot of socio-economic and political difficulties, security challenges, and multidimensional adversities. We need Allah to intervene in our activities and get His positive response to ensure quick spiritual intervention. We have to improve our relationship with Allah subhanahu wa ta'ala by increasing our piety, our dedication and devotion. It is very important to understand that there must be some steps to be taken if we want Allah to intervene. Part of it is to accept that mercy and adversity are all from Allah subhanahu wa ta'ala. Because Allah subhanahu wa ta'ala said, when we give man a test of some mercy from ourselves, after some adversity has touched him, he is sure to say, "This is due to my merits." When we see mercy, we are not supposed to say it is our merit, it is Allah's. But when we see adversity, we have to turn back to our deeds and change our way of doing things. That is the second step to be taken. Because Allah subhanahu wa ta'ala said, "And indeed we will make them test of the penalty of this life prior to the supreme penalty, in order that they may repent." Therefore, when we see a kind of penalty from Allah subhanahu wa ta'ala, we have to return to Allah. That is to say, let's agree that our adversity and misfortune is a penalty from Allah subhanahu wa ta'ala. And therefore, we have to return to Allah subhanahu wa ta'ala.
That is why many scholars like Ibn Abbas said the meaning of penalty here in life is that adversity, that misfortune, that calamity that people observe. It is meant for them to repent. And this is not against the teachings of the Quran, because the Quran told us to seek the forgiveness of Allah, try to attract spiritual intervention. That is of وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ. And even Nuh alayhi salam mentioned this to his people. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Saying, ask forgiveness from your Lord, for He is oft forgiving. He will send rain to you in abundance, give you increase in wealth and sons, and bestow on you gardens and bestow on you rivers. But we have to do a sincere repenting. We have to make attempt to make our repentance sincere by knowing the precondition of repentance. We have about four preconditions according to ulama. One, we have to be